Bakin 'yan Kaduna har kunne, ko ba komai a yanzu za a daina zuwa ɗaukar hoto a Kano ana nuna ƙauyanci. A ƙarshe dai, bariki ta sauka a garin Kaduna. Gwamna El Rufa'i ya buɗe Shoprite ga masu waya da neman sauƙi. Shekara da shekaru, Kano na tara kuɗin shiga daga dubban ɗaruruwan Zazzagawa da ke zuwa Kano Shoprite ɗaure ƙauyanci. Hakan ya sa gwamnonin jihar ta Kano suka yi ta gina gadoji da zuba fitilu don ƙawata wa 'yan Kaduna gari su ji daɗin zuba naira da dala. A sallar bara kawai, 'yan Kaduna sun ɗauki hotuna sama da miliyan 3 a Ado Bayero Mall. Adadin nauyin bidiyon da suka ɗauka kuwa ya kai terabyte miliyan 1.5. Darajar Kano ya ƙara hauhawa da kashi 9% albarkacin shigar Zazzagawa a sallar bara kaɗai. A yanzu dai 'yan Kaduna sun sami tasu Shoprite ɗin, ana kuma sa ran za su janye kashi 60% na Katsinawa da Zamfarawa masu zuwa bikin sabuwar shekara a garin Kano. El Rufa'i dai ya samar da fulawoyi da fenti masu taimakawa kyamara inganta hotuna da bidiyon mahalatta. A madadin jami'an ɓoye, Hausa Guy na yi wa 'yan Kaduna barka da samun sabuwar duniya da za a ci da 'yan kalan kyamara. Yanzu kuma bari mu yi gulma halattacciya, ku matso kusa ko kuma ku saka earpiece kada a ji mu. Jami'an Hausa Guy na ɓoye sun naɗo yadda Buhari ya ware mutane 447 daga 'yan Najeriya sama da miliyan 200, ya rataye wasu, wasu manne, wasu kuma ba yabo ba fallasa. Ga dai yadda ta kaya. 11 ga watan Oktoban 2022 ta zamo ranar bikin karamci mafi girma kuma ta ƙarshe ga Buhari a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Bana, 'yan Najeriya da ƙawayenta 447 ne suka shiga sahun sama da mutane 5,000 masu kambun yabo mafi girma a Najeriya. A 1964, lokacin su Tafawa Balewa da Sardauna, majalisar gwamnatin lokacin ta mai da lambar yabo ta ƙasa ya zama doka, kuma dokar ta ɗayanta shugaban ƙasa a mai wukar yanko wanda za a ba. An ƙirƙiri lambar yabo ta ƙasa ne don ƙara ƙarfafa gwiwa ga haziƙai ko fitattun 'yan ƙasa akan ci gaba da taimakon al'umma. Lambobin yabo ta ƙasa dai guda takwas ne. Na farko GCFR, wato Grand Commander of the Order of the Federal Republic a Turanci. Wannan yawanci ta masu lamba ɗaya ne a Najeriya. Bisa al'ada, shugaban ƙasa mai ci da tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya ne kaɗai suka ware ma kansa ita. Ko da yake a lokacin marigayi Shagari na mulki ya baiwa Awolowo, shi ma Buhari a yanzu ya baiwa marigayi Abiola. Ta biyu GCON, Grand Commander of the Order of the Niger. Na yi na yi ta koma Hausa ya gagara, ina ga sai an haɗa da su Farfesa Ibrahim Malumfashi ko baban harshe Farfesa Aliyu Banza. Ita dai GCON ta fi kusanci ga mataimaka shugaban ƙasa, shugaban majalisar dattijai da kuma wasu 'yan ƙasa wanda suka kai ƙololuwar ɗaukaka a ciki da wajen Najeriya. Sai CFR, Commander of the Order of the Federal Republic. Allah ya ji kan Sarkin Zazzau Shehu. A bakinsa na fara jin wani abu wai shi lambar yabo ta ƙasa. A lokacin muna yara, sarki ya zo makarantar mu rangadi, sai aka sa ni mai gabatarwa. Har da wani ƙaƙale na dage na ce, mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris. Na wuce abina na ci gaba da bayanai. Da na gama hawa na gangare na dira, sai sarki da wasa ya ce, ina ka kai min CFR ɗin in aiki dogarai su ɗauko. Nan fa na kwalalo ido, zuciyata ta fara buga tara-tara. Na ce ni ban ɗauki CFR ba, ba a san me sarki ya gaya min ba. An dai ga sarki ya kwashe da dariya ne kawai. Kaji yadda manya ke koyar da karatu. Tun daga ranan na sami ilimin kowanne a cikinsu. Ya ce kai ma wata rana za ka samu ɗaya. To kowace ce a ciki zan samu, inda rai aka ce da rabo. Allah ya sa an yi kwanciya mai kyau. Ta huɗu CON, Commander of the Order of the Niger. Tasowar mu dai na ga tafi yawa a gaban gwamnoni da tsaffin jami'an gwamnati. Ta biyar OFR, Officer of the Order of the Federal Republic. Ita ma dai na 'yan gaba-gaba dai ne. Sai kuma OON ta shida, wato Officer of the Order of the Niger. MFR ita ce ta bakwai, a turance Member of the Order of the Federal Republic. MON ita ce ta ƙarshe na takwas, Member of the Order of Niger. Yanzu kuma bari mu shiga gulman da ya tara mu tsindin. A tankaɗen mutane 5,000 da sunansu ya shiga rariya bana, 447 kaɗai suka fito da laushi. Daga cikin waɗanda suka tashi da GCON akwai Sanata Ahmad Lawal Ɗan Yobe mai kalan dariyan Kaduna, Dr. Aminan Zauren Ɗinke Duniya, Ngozi mai ture ka gatsiya, sai Farfesa Bande mai bandashin ilimi. Marigayi Abba Kyari da Attahiru tsohon shugaban sojojin ƙasar Najeriya na cikin masu CFR da Buhari ya sha yabo akan ba su.
Sai irin su mai martaba sabon Sarkin Zazzau da wasu shafaffu da man Najeriya. Kamar kowace lokaci, bana ma an sami 'yan side talk da masu zumbar baki daga 'yan boko, 'yan gaza gani da kuma 'yan sharhi irin mu. Mu dai mun lura da cewa mawaƙan kudu sun shiga littafin sa'a, wasu ma da aka baiwa daga cikinsu da ƙyar suka amsa, kuma wasa-wasa har da 'yan daudu ma aka ba. Abin mamaki shine ba mu ga kowane irin mawaƙi daga arewacin Najeriya ba. Na ma yi zaton ko da Rarara da ya samu bargon rufa a cikinsu za a bashi a bana. To ko dai an raina iyawansu, ko an raina abin da suke yi, ko kuma watakila ba su da amfani. Akwai ma waɗanda aka ba lamban yabon suka ƙi amsa, wai ba da su ba, gaɗa gidan Buhari. Wasu kuma aka nuna ana son su amma suka zo suka amshi lambar ba fara'a bare girmamawa. Garaɓasan masu lambar yabo ta ƙasa dai sun haɗa da duk sanda aka kira ko aka rubuta sunansu dole a ƙara da harfan lambar su ta yabo ta ƙasa, kuma suna cikin masu samun alfarman gwamnatin tarayya. Sannan sunayensu ne gwamnati take raɗawa akan tituna da layuka da gine-ginen gwamnatin Najeriya. Masu lamban GCON kuma suna samun diplomatic passport da zai ba su damar shiga kowace ƙasar duniya ba wahala. Sannan duk wanda ya mutu a cikinsu gwamnati za ta tura da tawagar gaisuwar mutuwa da wasiƙar ta'aziyya daga shugaban ƙasa. To ko wasiƙar shugaban ƙasa zai taimaki mutum a kabari? Oho. A ci gaba da bankaɗo 'yan zamani masu ruwan mazan jiya a zuciya da aiki. Yau Alhaji Musa Ibrahim Sardaunan Samaru ya taya Hausa Guy haƙo namiji mai ruwa uku a jihar Zamfara. Idan muka ce Bello Muhammad sai mun ƙara da MON sannan mu ce Matawallen da ya lulluɓe sunansa a duniya. Bellon da aka haifa a 1962, wato shekaru 2 bayan samun 'yancin kan Najeriya, yana cikin waɗanda ƙwarewa ta goge shi a cikin jihar Zamfara, iyawa ta ba shi lasisi, kuma jajircewa ta ba shi masauki. Dan Muhammadu Kalar Babe mai ƙarfin gaban ɗaukar nauyin al'umma. Ya fara koyon mulki a matsayin ɗan majalisa tun lokacin marigayi Sani Abacha, sannan ya yi kwamishina ya ɗora da aikin majalisar tarayyar Najeriya, a yanzu kuma gwamnan aiki a jihar manoma da makiyayan birni da karkara. An sami fahimtar karatun shafin farko da ya yi a jihar Zamfara, yanzu kuma da ake gab da zuwa aya. Tuni ayarin nagari suka fara shirin buɗe masa sabon shafi ya biya masa karatu daga 2023.
Ku mai rai ko ku je ku riƙo gawa. Ku mai ci ko ku rungumi 'yan nema. Mu ba ma dogara da kuɗin kowa.
Babban wakilin yaɗa karatun Bello a zukatan Zamfarawa, Alhaji Musa Ibrahim Sardaunan Samaru, ya yi tsaye wajen yanko bayanan yankan shakku don wanki da ɗaure rashin sanin aikin Matawalle a zukatan masu rashin sani.
Abu liman ko a canza masallaci.
Gaba ta fi baya yawa, don haka za mu haɗe a gaban. Yanzu dai, bisalam.